Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
da muka yi a sabon tsarin nan da za a
Mu'amala kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Na daɗe ina ganin sakarci da dakushewar rayuwa a tsakanin al'umman da ilimi ya musu karanci. Amma ban taɓa tsammanin ilimi yakan sa hauka ba sai a kanka kai. Wallahi da ina da ikon sawa ko hanawa, da sai ka tafi gidan yari. Wataƙila taka ne zaka gane munin abin da ka aikata, tunda kai baka da tunani.
Haba Hajiya, ki haƙuri mana. Wannan ai har yanzu yaro ne ƙarami. Ba lalle ba ne ya iya bambance abubuwan da ya aikata wadda ba daidai ba. Kuma idan aka ce za a yi masa hukuncin abin da ya aikata, wallahi zai iya shafa wasu shekara da shekaru a gidan prisoner da ku kanku na tabbata sai kun fidda rai da shi.
Zalunci da nasara kishiyoyin juna ne. Duk inda aka kai aka kawo, wata rana sai an sha kunya.
Wai dama Hajiya Jummai ba ita ce mahaifiyar wannan yaron ba?
Me ka gani? Ita ta haife shi da kanta. Kaga bata damu da shi ba ko?
Kawai na ga irin kalaman da suke fitowa daga bakinta ne wanda bai daidai da a ce ita ce wadda ta haife shi ba. Ai akalla ina ganin ko da ba ta ji daɗin abin da ya aikata ba ta goyi bayansa ba, ya kamata mu gani a fuskarta na nuna rashin jin daɗin haka.
Ita haka Allah ya taɓa ta damu da shi ba. Ni kuma sai Allah ya cusa min sansa a zuciya. Barista, ka gani nan? Wallahi a shirye nake da rabu da duk wata baiwa da Allah ya yi min akan ɗan nan ƙashi.
Daddy, wallahi dama ina son ɗan yi wata ƴar tafiya ce ta ɗan kwanaki haka.
Zuwa ina ba?
Eh, Dubai ne nake so in ɗan je ni da abokanai na haka, in je ɗan huce ɗan wahalar da na sha a wurin jami'an tsaro.
Barista, kaji?
A Alhaji, ai bai kamata ya je ko ina ba. Yadda muke tsakiyar shari'ar nan, kamata ya dakata, bayan zai fita ba gaskiya.
To kai kaji. Sai ka ɗan yi haƙuri, kaji? Ka ɗan yi haƙuri sai kai hutunka a nan cikin gida Najeriya. In ya so bayan mun yi gama shari'a mun yi nasara, to ko ina kake so a doron duniyar nan sai ka tafi ka je ka huta.
Salamu alaikum.
Me yasa kike so ki mai da kuka ɗabi'unki da za a rinka tuna ki a kowane lokaci? Wannan abin fa ba ke kaɗai ke damu ba.
Ban san yaushe idanuna za su daina zubar ƙwalla ba. Idan na tuna irin halin da nake ciki, sai in ga bani da wani fa'idar ci gaba da rayuwa a gare ni.
Firdausi, kada ki bari girman ƙaddara ta sa ki manta da Ubangijinki. A duk lokacin da jarrabawa ta zo wa bawa irin wannan, ana so ne a gwada ƙarfin imaninki. Ki yi haƙuri kamar yadda mu ma muka yi haƙuri.
Salamu alaikum. Amma na ji daɗin ganin ka a wannan wuri, saboda ko da ban same ka a nan ba, zan je gida in neme ka, domin mai gari ne yake son ganin ku a fada.
'Yan mata, share bayan ki je cikin gida ki kira min mahaifinki ko?
Amma lafiya ake nema na a fada?
Lafiya ƙalau, kai dai ana son ganin ku ne a fada.
To, na jin to ko takin da shugaban ƙaramar hukuma ya mana alƙawari ne suka ƙaraso.
Wannan kan sai ka je ka gane wa idonka, ka je wa kunnenka. Ko ba gaskiya ba? Shine gaskiyar bayani.
To yanzu bari in tafi gida in je in ajiye wannan kaya, sai in garzayo in zo fadar in same ku.
Daidai ne wannan. Kai maza maza ka amzarta. Kada wani abu ya yaudare ka. Ya zama na mai gari kai kaɗai yake jira. Ka ji ko?
A da wuri wuri ina zuwa.
Maza. Salamu alaikum. Lafiya lau.
Ranka shi daɗe. Ganin ka har ƙofar gidana ya jefa ni cikin sake-sake. Allah sa ba wani abu sabo ke shirin samu na ba.
Lafiya ƙalau, domin na baro fuskan mai gari a sake. Ba alaman ɓacin rai a fuskan shi. Sai dai ya ce in zo ne in kira ka, yana son ganin ku a fada. Eh.
Sai mu je kenan.
Eh, mu je mu.
Malam Tanimu, ba wani abu ne ya sa na aika a kira ka, illa dai in sauke nauyin da ke bisa kaina. Wannan bawan Allah da ke zaune tare da mu, na tabbata baƙuwar fuska ne a gare ka.
Hakika ban waye da shi ba, kuma da alama yana daga cikin masu faɗa aji.
Kwarai da gaske, don ya gabatar min da kansa ne a matsayin Alhaji Matazu Mai Nasara, wanda duk lokacin da guguwar siyasa ta motsa, to za a ji sunansa fiye da na kowa.
Mun samu mummunan labari na faɗi da aka yi wa 'yarka. Mun samu wannan labarin ne a wajen wani jarida mai ƙoƙarin buga irin ire-ire irin wannan labarin. Shi yasa muka garzayo a madadi namu na ƙungiyarmu na mata lauyoyi, wanda muke fafutukar kare hakkin yara da mata ƙanana.
To ta yaya za a yi wannan ƙudiri naku ya samu karɓuwa? Domin an ce yaron da ya aikata wannan al'amari ɗan gidan wani mai faɗa a ji ne.
Manufar wannan ƙungiyar ita ce kwato wa duk wani mai ƙaramin ƙarfi wanda aka mishi fin ƙarfi akan hakkinsa. Kuma duk lokacin da kuka ji labarin sunanmu a cikin wani al'amari, wataƙila wani mai babban ƙarfin ne yake so ya danne hakkin na kasa da shi. Saboda haka, fin ƙarfi ko buyayar mahaifin yaro ba zai kawo mana sanyin giwa ba.
To yanzu me kuke buƙata a gare mu?
Haɗin kanku muke buƙata 100%. Ka yi haƙuri, ka ɗauka duk abin da ya same ka Allah ne ya kadara maka. Ka daina zubar da hawayenka, domin haka baya nufin mai da al'amarinka hannun Ubangiji.
Yarinya, ba gazawa ne idan yin imani da ƙaddara ba. Kawai tunanin halin da yarinyar nan za ta shiga ne. Ina tsoron da wuya a samu wanda zai aure ta a halin da ta tsinci kanta a ciki.
Ba akwai maganar aure tsakaninta da ɗan gidan Maimunatu ba, Mati?
Ɗan kai daɗe, ko akwai wannan magana a yanzu ba ta da ƙarfi. Tunda an shirya ta ne Kafin faruwar wannan musiba. Da ƙyar Mati zai karɓe ta a matsayin matar da zai aura a halin da ta tsinci kanta a ciki.
Mu bar wannan magana haka. Ya kamata mu jira har sai mun karɓi hukunci a gaban kotu. Ku dai kawai ku ci gaba da yin taka tsantsan. Don na tabbata Alhaji Matazu zai yunkurin zuwa gurinku don ya kawo mana cikas.
A hakika kamar yadda mai gari ya maka bayani, sunana Alhaji Matazu Mai Nasara, kuma ni ne mahaifin Sanusi, yaron da ake zargin ya yi wa 'yarka fyaɗe. Dangane da dalilin da ya sanya na tara ku kuma a nan, lauya na zai muku cikakken bayani.
Alhaji yana nufin gayyato ka don ka sami duk wani arziki da kuma jin daɗi a cikin wannan duniya da muke ciki. Amma mutuƙar za ka amince ka janye shari'ar da ake yi tsakanin 'yar wajenka da ɗansa.
Ranka ya daɗe, ni da ban shigar da ƙara ba, ta ya zan janye ta? Ai mutum yana iya yin abin da zai iya yi ne kawai.
Kana da damar da za ka janye wannan ƙara. Abin da alƙali ke buƙata kawai shine ka ba da shaidar cewa ka janye ƙara a matsayinka na mahaifin wannan yarinya da ake ƙara a kanta. Ina baka shawara kada ka kuskura wannan dama da ta zo maka ta kubce, don wata ran za ka neme ta.
Wato ina so in tabbatar maka da cewar muddin ka yadda ka amince ka karɓi wannan buƙata tawa, to za ka samu ɗimbin alheri a cikinta. Domin ko babu komai zan cika maka dukkanin alƙawuran da ne maka. Kar ka sake wasu alƙawura can na wasu ƙungiyoyi na mata can su ruɗe ka, domin babu wata nasara a tattare da su. Dukkanin nasarar ka ganta nan, domin tana tare da ni.
Ranka ya daɗe, ba don gudun saɓa umarninka ba, da na tashi zuwa wani aiki mai muhimmanci.
Kana iya zuwa ka gabatar da al'amuranka.
Kana fa da ikon da za ka iya kwaɗaitar mar wannan alherin da muka zo da shi. Kada ka bar shi ya kuɓuce bai same ta ba.
Ba ni da damar da zan tilasta shi akan wannan magana, saboda idan haka ya zama ɗabi'ata, to ba zan daɗe a matsayin jagora ba. Muddin na zama mai kaucewa buƙatar mutane na, haƙiƙa za su mun bore. Hakan kuma na iya zamantowa ya ba su damar tsige ni daga muƙami.
Haka ka ce?
Ba haka na ce ba, haka abin yake.
Ina so in tabbatar maka da cewa nasara tana tare da ni a ko da wanne lokaci. Muddin ka bijire mu wannan tayi da zo maka da shi, za ka yi da na sani.
Allah ba kai rai. A yafe ni, na tuba. Mahaifiyata ce na je na iske ba lafiya.
Eh, babu damuwa. Daman ba wani abu ba ne. Na aika ka zo ne don ku zo ku taya ni ganin abin mamaki. Wannan yaro, Mati kenan. Yaron da aka yi wa baiko da yarinyar, shi ma haƙƙinsa yake nema a gare ku.
Allah ko zai kwata wa yaro haƙƙinsa, domin shi ne Sami'ul Du'a'i.